Halin yanzu fa ana zanga-zanga domin ana zargin shugabannin Najeriya da shirin signing ɗin form ɗin LGBTQ a Najeriya. Wanda ba sani ba, wata ƙungiya mai suna ACP EU wanda ta haɗa da European Union sun kawo Najeriya ranar Laraba ɗin nan wani form mai suna ACP EU Agreement wanda suka buƙaci su kulla kyakkyawar alaƙa da Najeriya idan suka yi signing wannan form ɗin. Wannan shine cikakken agreement ɗin, ku tsayar ku karanta. Wannan form ɗin, ko in ce agreement ɗin, ya ƙunshi 'yancin ɗan adam, democracy wato demokradiyya, da kuma shugabanci, zaman lafiya ne, tsaro da kuma sauransu kamar yadda kuke gani. Amma duba da cewa idan Turawa suka ce human right, harkar LGBTQ tabbata tabbata a cikinsu. Nan take zanga-zanga ta barke a Najeriya, wasu mutanen suna cewa kada a yi signing, wanda suna suka fi yawa, wasu kuma suna da ra'ayin da cewa eh, a yi signing. To dai kamar yadda kuka gani, kusan kowace ƙasa ta halarci wannan taron signing wannan contract da aka yi ranar Laraba 15th of November, amma Najeriya ba ta halarci wannan waje ba. A inda shugabannin Najeriya suka ce hayan suna karantar wannan agreement kafin su yi signing ɗin shi. To su da shugabannin Najeriya a halin yanzu sun ce suna karantar wannan doka kafin su yi signing ɗinta. Yanzu da yanke muku dogon labari ya koma gajere, shirin nan da suka yi fa, suna wasu mutanen suna tunanin da cewa fa za su iya zuwa su yi signing wannan takardar, domin ko a lokacin a cikin su akwai waɗanda suke so su yi signing wannan takarda. Kamar yadda labari ya riske ni. To amma abin tambaya anan shine, shin me ra'ayinku? Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace.